Liman ya shigo, muna amfani da wannan dama mu ƙara jan hankalin mutane mu kame bakinmu. Shugabanni sun fito sun yi ta'aziyyar rasuwar marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Na ji yanda mutane suke ta cece ku ce, dan me Ahlus Sunna zai yi ta'aziyyar ɗan ɗariƙa? Ku rinka bambancewa tsakanin aƙida da mu'amala. Akwai bambanci tsakanin aƙida da mu'amala. Shi wannan shugaban da ya fito ya jajanta ko ya ta'aziyya, gado ga gadon shi ga nashi, haka suke kwanciya a ƙasar Saudiya. Ga cikin ɗaki ɗaya, ga shimfiɗan malam ga tashi. Shi ne kuma shugabanka na Izala. To he wannan wanda suke kwanciya ga gado ga gado sai ya rasu, sai ka ce ai saboda Izala kai ya mai ta'aziyya. Wace irin Izala kai kake yi? Wace irin Izala kake yi? Ba fagen tambaya ba ne a karawa kubullah, malam zai maka nasiha anjima. A yi haƙuri, ina isar da saƙo ne.
Akan wata mutumin da yake ya fi yadda da Kirista akan Ahlus Sunna, ko mutumin da ya kwatanta daraja Alƙur'ani tsakanin kwalbar turare da drum cike da ruwa, zai haɗa Ahlus Sunna da shi?
Wannan maganar ba ta mumbari ba ce, ka bari za a tattauna ta daga baya. Abinda muke cewa, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa, kuma abinda shugabanni suka yi mu a matsayinmu na mabiya, muna tare da su 100% kuma ba mu kwaye musu baya. Allah ta'ala ya kare mu, ya kare mana rayuwa. Allah ta'ala ya ji kan mamatanmu wayanda suka riga mu.